'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, yanzu ga muna nan cikin Abobo Avocatier, inda muka zo wurin bukin suna a nan, inda wannan suna ya jagoranci kasancewan wato babban abokin namu Ralko Allah Kai Be. Ralko, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ga muna cikin Abobo, a matsayin ka ɗaya daga cikin jagorori, ko in ce shugabanni, ko in ce abokanin matasa mai jin daɗin zama da matasa. Wani kira za ka yi ma al'ummar Nijar gaba ɗaya, na Côte d'Ivoire, musamman ma na Abobo, kuma har yau mutanen Allah Kai?
Gaskiya ina yi kowa da kowa fata alkhairi, kuma wannan bikin na ga mun ji daɗi sosai ga yadda matasa suka ba da haɗin kai ga kowa da kowa. Muna fatan kuma Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan matasa baki ɗaya, ya zama mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a duk inda muke, matasa ƙasashe daban-daban, mazauna ƙasashe daban-daban na Nijeriya. Muna yi kowa fata alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya sa kowa da kowa wanda suka saka wannan sunan lafiya, Ubangiji Allah ya maida su wajajen su lafiya. Mun gode sosai, mun gode sosai.
To wani kira kuma za ka yi ma Zaman Tare TV, wannan television namu na da ke da alaka da duka Hausawa na Côte d'Ivoire? Wani kira za ka yi ma masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV?
Gaskiya Zaman Tare gidan TV ne na annashuwa, kuma yana ƙayatar da mutane sosai sosai. Wala da haka muna kira ga al'umma da su rinka kallon TV Zaman Tare, saboda ana ɗaukar darasi da dama a ciki. Ubangiji Allah ya saka alkhairi. Wala.
Ok, mun gode Ralko kenan, mun gode, Allah saka da alheri. Haka ne kuke kallon mu bisa Zaman Tare TV ko da wani lokaci insha Allah. Kuna da bikin suna ko aure ko talla, ba da ɓata lokaci ba, kawai sai ku buga lamba kamar haka: 07 49 18 30 17. A sha kallo lafiya.
Annabi na Rasulillahi, dan kai na yi begena. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Annabi na Rasulillahi, dan kai na yi begena. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Bismillah ya Allah sarki jalla, da kai zani farawa. Ka daɗe ni dubu na basira na ya baiti da gaugawa. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Ka daɗo dubu na salati gun Rasul kai linkawa. Alihi ashabu mabiyan Rasul nai sanyawa. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Ni Adamsy waƙa ne na taho ina yabon manzona, ɗan Aminatu shugabana wanda zai ceci ruhina. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Wai ina masoyan Rasulu, kar ku kushe min baitina. Rabbana ya nufe ni da na yi baiti gurin ɗaha manzona. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Ni a kullum cikin burina, ko dare ko cikin rana, in ga nai yabon manzon Allah dan yana nan cikin raina. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Shehu na Ƙaura masoyi ne gurin ɗaha manzona. Za na je can Ƙaura fadar ka ina yabon manzona. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Shehu na Ƙaura, a gidanka ana mauladin manzona. Zakirai har da ɗalibai su ma suna yabon manzona. Annabi mu Rasulillahi, dan kai yake bege nai. Duk masoyin Rasulillahi ran nan gunka zai zauna. Kana ta ba su labarin ya kuma Masoya ku so manzona. Annabi mu Rasulullahi dan kai yake bege nai. Annabi mu Rasulullahi dan kai yake bege nai. Duk wanda bai san manzona to akwai wuta mai kuna. Shawarar da zai baku ya aguwan ku so da manzona. Annabi mu Rasulullahi dan kai yake bege nai. Shehu na Ƙaura shehi ne mai yaban ɗa manzona. Ko dare ko cikin rana shehu na begen Rasulallah. Annabi mu Rasulullahi dan kai yake bege nai. Zakiru Malam Zabairu yana yaban ɗa manzona. Amma ni ne Zakir shi ma yana yaban ɗa Rasulallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Zakari Aminu. Mun zo wurin wannan sabga ta suna da tare da tawaganmu, don saboda sunan na ƙananmu ne, Malam Umaru Ibro Gidan Illo. Kuma suna ana yin shi nan ne a Bokace Bodi wanganan wanda an ka killace. A kowane lokaci in abin murna ya samu ɗan uwanmu, muna ba da lokacinmu don a yi tare da mu. Kuma a kowane lokaci in ciwon kai ya samu wani mutunanmu wanda ya zan na ƙasanmu ne, muna zakuwa mu munna ɓacin ranmu. Sanadiyar haka nan muka ma 'yan uwa da amannan arziki duka waɗanda suka zo wurin wannan suna, Allah mai da kowa gidan shi lami lafiya. Yarinya kuma wadda an ka samu, Nana Farida, Allah ya raya ta, Allah ya sa makaranciyar Kur'ani ce. Baya ga haka nan muna roƙon Allah mai kowa mai komi ya sa za ta yi karatu har Allah ya sa wata ran ita ma wata minista ce. Muna kira ga duka mutanenmu 'yan Nijar waɗanda ke nan ƙasar Cote d'Ivoire su zan suivre kin émission kin Zaman Tare ta ɓangaren talabijin da ta ɓangaren kuma radiyo ne daban-daban, don saboda wanda bai samun labari kawai yana cikin duhu. In ana son a samu labari kuma shi an nemi mutane waɗanda suke su aikinsu na jarida ne, suna samun labari don saboda su bayyana shi. Kenan muna kira gare ku da ga a ja da ba a yi ƙoƙari a kama ma wannan émission ta Zaman Tare don saboda a zan samu cikakken labari. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode muku.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Umar Ibro Gidan Illo, mazauni a Abidjan, Abobo Abukace. To yau rana ta ta murna ta karuwa da muka samu ta ɗiya mace, Nana Farida. To insha Allah kuma matasa sun nuna iyakacin ƙoƙarinsu, sun nuna wannan buki kamar su ake yi ma. Insha Allah buki ne ake ma, amma matasa sun ka nuna kamar su ne aka yi ma. To Allah ya saka ma jama'a da alheri. Kuma akwai abokanai na su a nan, to sai an samu ɗaya daga cikin su wanda ya ce wani ɗan abu, insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da ganin wannan rana. Ubangiji Allah, makasudi abin da mun zaka wannan wuri, Allah Ubangiji shi raya wannan abin. Muna godiya ga matasa da suka ba mu goyon baya 100% dangance da wannan suna da an kai na Umaru. Ubangiji Allah shi raya abin da aka samu. Ubangiji Allah sa ce maharciya Alƙur'ani ta. Allah sa a kira da sunanta ta amsa. Ubangiji Allah sa mu ake ta yi. Allah Ubangiji ya hore ubanta abin da ci da uwarta, Allah ya ba uwarta nonon ta bata. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A matsayina na abokin ango Abdulwahidi a gidan Illo daga Alarivira ne to Anono na zaka wurin ziyartar wannan buki na suna. Ina tare da Salihu wanda aka hisan da jariri Haru da gidan Illo Tsauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma sai mu ce barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Domin a wannan taro abin da za mu ce dukkan jama'a, Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi. Domin wannan taro da mun kai, taro ne na Annabi Muhammadu. Insha Allah domin shi muke nan kuma muke murna. Wannan buki da ake yi shine na gaban shugaba ta hukuma matasa a nan cikin birnin Abobo. Insha Allah muna fata a wace lami lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kuma ƙarin bayanin mu na biyu dangance da muna da jagorori waɗanda ba su iso ba dai sun iso, wakilansu ɓangaren Alai Muhammadu Ɗaruru. Kun san na matasa ne, muna tare da su kuma 100%. To bai samu ya zaka ba, amma ya izo magabatan da sun ka zaka, kuma muna nan tare da Alai Muhammadu Ɗan Roro 100% insha Allah. Muna jiran zaɓe na wanda ya rage shekara 2 da rabi da sun ka rage. To wannan lokaci idan ya zaka, to fatan mu shine za mu gwagwarmaya mu da matasa su tai su yi kartin zaɓe. Insha Allah muna tama wannan kujera zaɓe mai zakwa. Insha Allah babu wani tantama sai mun samu wannan kujera shekara mai zakwa insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. To duk ilahirin al'ummar da sun ka taru wannan wuri, muna yi kowa barka da wannan rana. Da Allah ya nuna mana wannan rana ta bikin shugabanmu, shugaban matasa na nan Bodi Abukace, shine Umaru Ibro Gidan Illo Gabastawa. To muna taya shi murna, kuma Allah ya sa abin da an ka haifa ya zama mai albarka, kuma yarinya ta zama har da Alkur'ani dan daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haza wassalam.